Yawwa, yau ma almajirin ku ne sirrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin, da ke ɗauke muku da sirri na jalabi kamar haka. Duk wanda harkoki suka toshe mishi, ko ana maka alkawari a saɓa maka, ko ka ga dai harkoki kuɗi iya shigo maka shim ya fita, ko kuma kuɗi ya shigo ba zai ƙara shigowa ba sai na hannunka ya ƙare sannan wani ya shigo. Sai ka higa ma takura, wani ma sai ya ɗauki bayi sannan wani ya shigo. To iya haƙuri, ka ɗauki wannan sirrin. Ana aiki ne na fatiya, kullum ana yin fatiya 313 tsawon kwana 7, amma kullum za ka nemi ɗanyar gyaɗa kai sadaka, kana neman ɗanyar gyaɗa kana yin sadaka. Bayan ka gama sai ka nemi fararen kaji guda uku sai ka yanka da niyan wani aikin, insha Allahu ƙarya ta ƙare. Komai zai buɗe maka albarkacin sirrin da yake fatiya, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai mai magana wanda aka fi sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Sai nambar waya ta 07019971898. Muna ba da wannan lambar waya sabida lokaci da aka samu matsala, kamar yadda nake gaya muku, wani ya ɗauki sunanmu da shi yake, kuma ya je ya saka shi kaɗai online admin. To sai Allah sai ya kai ni group ɗin, ba sirrin da yake ba da, iya sirri na yake zubawa. To kun ga irin wannan bayi da amfani, kuma hotona ne akan difinsa, kuma sannan sunana ne da shi yake amfani. Irin wannan ɗin bayi da amfani. Idan mutum zai yi hakan nan, to kun ga duk abin da ya faru a mazannin kai ne ka yi. To don Allah ‘yan uwa, idan wanda yake wani aikin ya ji wannan sanarwar, to don Allah ya kiyaye, ya kiyaye. Saboda a duk inda zai kai wannan ya fodin ɗin ayyukanmu, to fa muna da wanda za su yi muna wannan ɗinsa da komai da komai da nambansa. Irin wannan ɗin kuma ranmu baya so.